Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da za mu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa jiragen yaƙin Turkiyya marasa matuƙa na gab da isowa Najeriya. Kana kuwa za mu ji cewa Ayu ya ce babu wanda ya isa ya sauke shi daga shugabancin PDP. Har ila yau za mu ji cewa gwamnatin Jigawa ta rabawa mata tallafin akuyoyi da bunsuraye guda 450 don kawar da talauci. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa za mu ji cewa Rasha ta dakatar da yarjejeniyar fitar da abinci daga Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za mu cewa masu gabatar da ƙara sun janye tuhumar da ake yi wa Neymar. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Jakadan Turkiyya a Najeriya Hidayat Bayraktar ya ce jiragen helikwafta da marasa matuƙa da ƙasarsa ke ƙerawa za su iso Najeriya nan ba da jimawa ba da zimmar tallafawa ƙasar nan wajen yaƙi da matsalar tsaro. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ambato cewa Bayraktar na magana yayin bikin ranar tarayyar Turkiyya karo na 99 da aka gudanar a ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja a ranar Asabar. Ya bayyana yunkurin a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar da ƙasashen suka kulla a shekarar ta 2021, yana mai cewa Turkiyya za ta faɗaɗa taimakon da take baiwa Najeriya wajen yaƙi da barazanar tsaro. A cewarsa, yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka sakawa hannu a shekarar da ta gabata abu ne na tarihi. Ya ce, ina mai farin cikin sanar da ku cewa nau'i biyu daga cikin jiragen yankinmu, irinsu na farko marasa matuƙa na Bayraktar TB2 da helikwafta na T149 Attack na gab da isowa Najeriya. Muna da ƙwarin gwiwar cewa sabbin kayan yaƙi na Turkiyya za su taimaka wa gwamnatin Najeriya wajen samar da zaman lafiya da kare dukiyoyin ƙasa. Rundunar sojin Najeriya ta ba da lambobin waya na musamman da 'yan ƙasar za su iya kira don ba da rahoto kan matsalar tsaro, yayin da wasu ƙasashe ke bayyana fargaban harin da ta'addancin da ake kaiwa Abuja. Duk da cewa ba yanzu rundunar ta fara fito da lambobin kiran ba, ta ɗauki matakin na yanzu ne yayin da wasu ƙasashen waje ke wato shawartar 'yan ƙasashen nasu da su fice daga Abuja, na waje kuma kar su shiga. Ƙasashen Amurka, Birtaniya, Kanada, Jamus, Bulgaria da Denmark ne dai suka nuna fargabansu zuwa yanzu. Rundunar ta tallafta wallafa lambobin a shafukanta na zumunta a ranar Juma'a, inda ta nemi 'yan ƙasa su ba da rahotannin da zai taimaka mata wajen daƙile barazanar tsaro. Sanarwar ta ce, ku taimaka wa rundunar sojin Najeriya da duk wani bayanin da zai taimaka musu wajen daƙile matsalar tsaro ta hanyar kira ko saƙon text ko kuma ta WhatsApp ta waɗannan lambobi kamar haka: 193, wato 07017222225 ko kuma 09060005290, har ila yau 08077444303. Shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya Dr. Ayu ya jaddada matsayinsa na shugaban jam'iyyar tare da cewa babu wanda ya isa ya sauke shi daga mukaminsa. Mr. Ayu ya yi wannan ikirari ne a lokacin da yake ganawa da al'ummar kabilar Jemba a gidansa da ke karamar hukumar Gboko a jihar Benue. Shugaban jam'iyyar daina wato takun tsaka da wasu gwamnonin jam'iyyarsa, ciki har da gwamnan jihar ta Benue Samuel Ortom, wanda ke ta wato kiranye-kiranye ya sauka daga mukaminsa. Ya ƙara tabbatarwa mutanen cewa babu abin da zai sa ya sauka daga mukamin nasa.
Ya ce jam'iyyar PDP guda ɗaya ce kuma yana bakin ƙoƙarin shi wajen ganin bai ɓata wa al'ummar Benue da na Najeriya ba. Don haka idan kun ji suna ta kiranye-kiranyen sauke shi daga mukaminsa, to kar hakan ya dame ku, babu wanda ya isa ya sauke shi daga kujerar shugabancin jam'iyyarsu. Kawai zan bar kujerar ne ranar da Allah ya kaddara zan sauka, in ji Ayu. Babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan da ke unguwar Nasarawa GRA a Kano, Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi kira da a guji yaɗa kalaman ƙiyayya mai haddasa gaba a tsakanin al'umma. Malamin yana ɗaya daga cikin fitattun mutanen 'yan asalin Kano da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karrama da lambar girmamawa ta ƙasa wato OON. Ya bayyana cewa wannan lokacin da ake kusantar kakar zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da gwamnoni, akwai buƙatar al'ummar Najeriya su yi taka tsantsan wajen gujewa yaɗa kalaman ƙiyayyar da ke haddasa gaba a tsakanin al'umma. Ko da kuwa akwai bambancin ra'ayi na siyasa ko na ƙabilanci ko saɓanin addini, domin irin waɗannan kalaman suna da mummunan hatsari wajen haddasa tashin hankalin da yake wato da yaƙe-yaƙe a cikin ƙasa. A cewar malamin, kamar yadda kalaman yaɗa ƙiyayya ta haddasa mummunan bala'i na salwantar da dubun dubatar mutane a ƙasar Rwanda, kamar yadda ya je ya gani da idonsa a birnin Kigali da sauran wuraren da waɗannan abin suka faru. Ya ce ko da mutum yana wani aiki mara kyau, munin aikin za a bi ba wai aibanta mutumin ba. Dole limamai su yi hattara domin su ke hawa mambari su yi huɗuba da dai sauran wasu maganganu ko jawabi ga al'umma. Dr. Bashir ya bayyana hakan ne a yayin da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa da ke Kano a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ya ce babban abin da ya kamaci matasa da sauran al'umma shine duk wani abin da zai kawo zaman lafiya shi ya fi kamata a baiwa muhimmanci. A wani mataki na ƙarfafawa mata gwiwa da rage talauci, gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da rabawa mata akuyoyi 450 wanda shine karo na uku a tsarin. Da yake magana a wurin ƙaddamar da shirin raba akuyoyin ga wasu waɗanda suka amfana a ƙaramar hukumar Kazaure ta jihar, uwar gidan gwamnan jihar Hajiya Hasina Muhammad Abubakar ta ce rabon akuyoyin da aka yi a baya ya haifar da ɗa mai ido. Ta yi bayanin cewa an ƙaddamar da shirin a karon farko ne a shekarar ta 2016 don taimakawa mata samun kuɗin shiga ta hanyar kiwon akuyoyi. Kuma tsarin ya bunƙasa har ta kai ga wasu gwamnatoci da ma wasu masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa suna kwaikwayon hakan. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa za mu ji cewa Rasha ta sanar da ficewa daga yarjejeniyar da ta shiga da ƙasashen duniya wanda ta baiwa Ukraine damar fita da kayan abinci ta bakin teku. Ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon harin da ta zargi Ukraine ɗin da kaiwa kan jiragen ruwanta da ke yankin Crimea da Rashar ta mamaye a shekarar 2014. Cikin fushi Amurka ta mayar da martani kan matakin. Wannan mataki ne mai ɗaga hankali kuma zai iya jawo ƙaruwar yunwa, hakan kuma ba su da wata hujjan da suke da ita da za su ɗauki matakin, in ji shugaba Joe Biden. Hakan kuma sakataren harkokin waje na ƙasar Antony Blinken shi ma ya zargi wato Rasha da mayar da abinci tamkar wani makami. Tun da farko dai Rasha ta ce za ta janye daga wannan yarjejeniyar ne sakamakon harin jirage marasa matuƙa da aka kai wa jiragen ruwanta a yankin Crimea. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa za mu ji cewa masu gabatar da ƙara a Spain sun yi watsi da zargin cin hanci da rashawa da zamba da ake yi wa ɗan wasan Brazil Neymar. Ana ta tuhumar ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain da kuma wasu a shari'ar da ake yi masa kan cinikinsa daga ƙungiyar Santos zuwa Barcelona a shekarar ta 2013. Da farko dai masu gabatar da ƙaran sun nemi ɗaurin shekaru 2 a gidan yari da kuma tarar euro miliyan 10 ga matashi mai shekaru 30. Amma sun sanar da janye tuhumar da ake yi wa dukkan waɗanda ake tuhuma bisa rashin wato ƙwararrun hujjoji kan zarge-zargen da suke fuskanta. Sauran waɗanda ake tuhuma a ƙarar sun haɗa da iyayen Neymar, ƙungiyoyi biyu da tsofaffin shugabannin Barcelona Josep Maria da Sandro Rosell da kuma tsohon shugaban ƙungiyar Santos Odilio.
Neymar, wanda ya musanta zargin, ya ce ba zai iya tuna lokacin da aka kulla wata yarjejeniyar da ta saɓawa doka da shi ba. A shekarar ta 2011 ne aka cimma matsaya kan tafiyarsa daga Santos zuwa Barcelona, wanda aka kammala shekaru 2 bayan haka. To da wannan rahotanni na wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.